Mugun dawa, me dalilin kirana da kake yi?
Na buƙaci ganin ka ne saboda aminantakar da take tsakanina da kai. Ina so ka yi haƙuri a game da gasar da za a yi ta neman sarkin dawa. Ka yi haƙuri ka bar mu.
Mugun dawa, babu wani maganan amintaka akan abin da muka gada. Babu ta yadda za a yi in bar maka wannan sarauta ta sarkin dawa. Kuma ko zan bar maka ita ma, sai na nuna wa duniya cewa ni jarumi ne. Sannan ya la'alla daga bisani watakila ina iya bar maka ita.
To me aka yi kenan? Ai ba abin da aka yi. Sai da ka mai da ni malalaci a cikin maza, sa'an nan kuma ka nuna wa duniya cewa kai jarumi ne, sannan ka haƙura ka bar mu? Wannan abun tarihi ne ka bari a kaina. Ni ina roƙonka ne ka yi haƙuri kawai, saboda aminantakar da take tsakanina da kai yanzu ya kamata ta yi amfani.
Babu yadda za a yi in bar maka abin da na gada. In hakan ne ma ka janye wannan batu naka, kaga tafiyata. Ba?
Na'am.
Wai ni shin wane ne Jimrau ɗin nan wanda har yau duniya tana ta maganarsa ne? Me yayi, wace bajinta da sunansa har yau ya kasa barin doron ƙasa?
To Jimrau ɗin nan da kake ji, kakana ne na uku. Ni kaina ban gan shi ba, bai gan ni ba. Kuma Jimrau ɗin nan duk inda ake buƙatar gwarzo, gwarzo gannaƙaƙi, to wannan kakan nawa Jimrom ya kai, domin babu wani wadda isha kansa a wannan ƙasa tamu kai a duniyar nan ma da isha kansa, amma ni ban gan shi ba. Amma ina tabbatar maka da cewar a nan gaba ɗanka sai ya zauna da Jimrau ya ci abinci tare da shi.
A ya za su ci abinci tare mutumin da kace ya mutu sama da shekara 100 da suka wuce?
Eh, to kai ina ganin da shauranka a wajen sanin ikon Allah. Ai ka ji na ce da wannan ɗan naka ɗan baiwa, ai Allah zai baiwa tasa su ci abincin tare da shi. Ɗan baiwa, ina ganin a cikin fuskar nan taka, ko kuma a tsawariyar idonka da nake kallo, za ka gaji kakana Jimrau na uku, domin shi ne sarkin baka. Kuma ka daure, ko bayan ba ma nan kai ne za ka zama Jimrau. Ka ji ko? Sai dai ina tausaya maka, wata ran za ka sha wuya, amma duk da haka ka daure, za ka zama gwarzo jan namiji. Kukan me kake? Yanzu kai da muke sa zuciya kai ne gwarzo, ka yi kuka, me zai ɓata maka rai da za ka yi kuka? Jarumai ba sa haka. Kukan me kake yi?
Ba kuka nake ba, ina jin baƙin cikin rabuwata da ku ne. A yau in waye gari in ga ba ku ban san ya zan yi ba.
To, kar kai kuka, kuma kar kai baƙin ciki. Rabuwa da mu kai a gare ka falala ne, domin kai ne za ka gaje mu zuwa nan gaba. Ka ji ko? Share fuskarka. To tashi mutum.
Ina gaya maka yadda muka yi da mugun dawa.
To.
Ya gayyace ni cewa in zo mu zauna mu yi magana akan in janye in bar masa magana takarar sarkin dawa. Ni kuma na gaya masa ba zan janye ba, don ina so duniya ta san da ni ma jarumi ne, ko ina aji sunana, tunda gidanmu zuri'a mu kaf babu rago, daga mai dawa sai sarkin baka.
To, ka gama?
Na gama.
To yanzu ni dai shawarar da zan baka, ka haƙura. Ka haƙura da neman sarautar sarkin dawa ɗin nan. A yanzu ba taka ba ce. Lokaci yana zuwa, amma ka haƙura a yanzu. Ina baka wannan shawara, ka haƙura.
Gaskiya ni ba zan bar maganar takarar nan ba, don ina so a zuri'anmu wannan kambun ya zauna a hannun mai zama gidanmu kaf mun zama jarumai.
Kaga yaron nan ɗan baiwa. Ba dan Allah ya sa yana da baiwa ba, wa'annan mutanen suka ji labari yadda yake a cikin daji, da sun hallaka mini shi. To saboda haka kai ma ka haƙura tukuna, akwai lokaci.
Kaka, ya kamata baba ya fito ya nemi wannan takarar, saboda a san da shi jarumi ne, a san shi ma jarumi ne a duniya. Ya fito duniya ta san da shi, ta san da zamansa.
Ɗan baiwa.
Na'am.
Gaskiya ka kawo shawara. To kai ka ji, ni kuma na yarje maka, na lamunce ma ka shiga cikin takarar nan a dama da kai. Kuma amma ina baka shawara, idan Allah ya baka wannan takara, kaga da dabbobin da suke cikin daji, su kura, su zaki, su damusa, duka kai hankali da su, kar a riƙa ɗaukan alhaki. Su kuma wadda kai takara da su, ka riƙe su hannu biyu biyu, ‘yan uwanka ne.
Godiya nake yi.
Na gode.
Akushi TV, tashar kowa da kowa.